Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda Bilkisu Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda mamaki ya saka shi tasa ta gaba yana kallo, sai ka ce wata mai aljanu. Lallai duk namijin da ya kasa tausayawa matarsa lokacin da ciki yake jikinta, ya cika marar tausayi namba ɗaya. Babu abin da miji zai iya biyan matarsa da shi akan rainon cikinsa da ta yi da tarbiyyar 'ya'yansa. Amma a wannan time ɗin wani namijin ma rashin tausayinsa ke tashi a kan matar. Allah ya ganar da su to. Amin Galadima. Washegari. A safiyar yau su Abba suka tashi da shirin komawa Najeriya. Gaba ɗaya sai na tashi duk babu daɗi. Ji nake kamar kar su tafi. Da na tuna yau ne za su bar mu sai hawaye ya zubo min. Ina ma zai amince ni dai na bi su mu tafi tare. Agogo da zoben jiya na ɗauka na fita masaukin su Abba. Dan Galadima ya fita tun da sassafe, ban san ina ya je ba. Sai da na yi sallama aka bani izinin shiga sannan na shiga. Abba na zaune a bakin gado agogo riƙe a hannunsa suna magana da innarmu da ke tsaye. Ita kuma tana zuba sauran kayansa a ƙaramin akwati. Abba ya murmushi yana faɗin, "Sannun Munaya, kin ji?" Murmushi na a kunyace na dafa gadon zan durƙusa ƙasa na gaida shi. Amma sai ya dakatar da ni ta hanyar riƙe hannuna. "Kin ga, zauna. Ina ke ina durƙuso yanzu?" Da taimakon Abba na zauna a kujerar da ke kusa da gadon. Sai faman jerin sannu yake yi. Ni kuma ina amsawa cike da jin kunya. Gaishe su ne suka tambaye ni yaya jikin. Na amsa da alhamdulillah. Jakar hannuna na miƙa ma Abba. Ya amsa yana faɗin, "Mene ne kuma?" Abba, ka buɗe to. Na yi maganar a shagwaɓe. Dariya yana ƙoƙarin buɗewa, "Yanzu dai fitinar ki ƙaruwa ma ta yi, Munaya." Innarmu da ke taɓe baki ta ce, "Ai ba ma ka san fitinar ta ta zarce ta ba sai jiya. Juyi kawai ta zauna tana rusa mutane kuka a ai ba ma a san abin faɗan da za ki bari ba ranar haihuwa. Babu abin faɗin da za ta bari insha Allahu." Cewar Abba yana juya agogon fuskarsa ɗauke da murmushi. Ni ma sai ban kula zancen innarmu ba na ce, "Abba, ya yi kyau?" "Sosai kuwa Munaya. Abba, kawo na saka maka to. To amma ke kuwa ina kika samu kuɗin sayen wannan agogon da zoben mai tsada haka?" Murmushi dai na ce, "Abba, a wani shago muka je sayen kaya tun kwanaki da shi. Daga na ce agogon ya min kyau shi ne fa ya ce na ɗauka to. Amma Munaya, ya yi tsada da yawa, kar na sake jin irin haka don takurawa ce ai. Idan kuma ba shi da ƙarfin siyan abun fa? Kar ki sake, kin ji ko?" Insha Allahu Abba, ba zan sake ba, amma don Allah kar ka ce ba za ka karɓi wannan ba. Dan shi ma ba zai ji daɗi ba. Murmushi Abba ya shiga sanya albarka a gare mu da abin da ke cikina. Har da ma addu'ar ɗorewar lafiya ga Abi shi ma. Cike da ɗoki na ta amsawa da amin. Da kaina na saka masa agogon da zoben. Daga nan muka ɗan taɓa hira. Don akwai sauran time sosai na tafiyarsu. Mun daɗe muna don ko breakfast yau tare da su na sake yi. Dama tun asuba ni yanzu nake yin nawa. Sanda kowa zai ƙara sai na yi na biyu. Galadima ma da ya dawo ya kimtsa nan ya zo ya same mu. Yadda suke sakin jiki da juna shi da Abba, abin na bani mamaki. Galadima ya kuma yi ma Abba bayani sosai akan yadda zai ci gaba da tattalin lafiyarsa da kulawa da dukkan dokokin da suka yi masa. Daga nan muka ci gaba da ɗan taɓa hira, ita dai innarmu duk a dabaibaye take. Dan ma ta ga yau za su wuce da ba za ta zauna ba. Wajen 12 PM muka bar gidan zuwa asibiti, a asibiti aka yi dogon zama. Don godiya ta musamman ce ta shiga tsakanin surukan guda biyu. Abba kuma ya alƙawarin kuma tsayawa wajen dagewa da addu'o'i na musamman ga jikin Abi, da alƙawarin kawo wasu taimako na tsarin jiki, don sun ga fa'idar addu'a sosai. Kowa ji yake tamkar kar su tafi saboda shaƙuwa ce ta musamman ta shiga tsakanin waɗannan families ɗin guda biyu. Zaman mutunta juna ya gudana sosai a tsakani. Kuka na shiga rerawa lokacin da na ga tafiyar da gaske yin ta za a yi. Sai a lokacin muka san ashe wai har da Sauban zai raka su Saudi su yi umra ta kwana 10. Daga nan sai su wuce shi kuma ya dawo. Na kama hannun Abba na riƙe gam na ƙi saki zai hau jirgi. Su Sauban suka tasa ni da dariya kuwa. Oho, ban kula su ba. Galadima ya girgiza kai kawai yana murmushi. "Yarinyar nan taɓararta ta yi yawa." Ya faɗa yana takowa inda muke.
Abba yana lallashi na. Kallon su Abba ya yi suka yi murmushi. Abba ya zame hannunsa a hankali ya juya zuwa ga jirgi. Yunƙurin bin sa na yi, Galadima ya azamar riƙo min hannu ba tare da ya yi magana ba. Juyowa na yi na faɗa ƙirjin shi ina kuma sakin sabon kuka. Hannu biyu ya saka ya rungumo ni yana guntun murmushi. Innarmu da ke hangen mu ta cikin jirgi ta share hawayenta ita ma tana murmushi. Banda aure wa ya isa ya raba ka da 'ya'yanka? Abba da ya zauna kusa da ita ya saka hannunta cikin nasa yana murzawa. Juyowa ta yi ta kalle sa ya mata murmushi yana share mata hawayen da har yanzu sun kasa tsayawa. Jikin kafaɗarsa ta ɗora kanta kawai. Sauban da ke kallon su ya yi murmushi, lallai Anty Gimbiya 'yar gata ce a gidansu. Sai da na ji alamun jirgi zai tashi sannan na ɗago kaina, ina ji ina gani jirgin ya fara shawagi a samaniya har ya shilla da iyayena. A mota ma haka na yi ta sharar hawaye. Da yake daga ni sai shi da Samha a motar, can kuma Anty Mimi da Khalil da Jakadiya. Samha tana ta bani haƙuri amma tamkar tana zunguri na. Sai da Galadima ya harare ta yana mata alamar ta masa shiru sannan ta yi shiru. Shi kam ko sau ɗaya bai ce min uffam ba. Asibiti muka koma, tun da muka shigo Moma ta taso ta rungume ni a jikinta tana lallashi. Galadima ya jingina da bango ya harɗe hannayensa yana kallon mu. A haka sauran suka shigo suka iske mu. Abi ma kallon mu yake yi cike da tausayina. Sai da na samu na tsagaita da kukan sannan na ce ma Moma zan ci abinci. Galadima ya je kusa da Abi ya zauna yana ƙaramar dariya. Dama ki ce yunwa kike ji kika zauna kina wa mutane taɓara. Hararsa Moma ta yi tana masa daƙuwa. Haka ma Abi. Anty Mimi kam sai da ta ranƙwashe shi a kai. Gurin ya dafe yana faɗin, a'a, ya za ku tarar min ne kuma? Gaskiya fa na faɗa ko Samha? Samha ta ce, Uncle, ni ma dai ina bayan Anty Gimbiya. Idanu ya gwalalo alamar ta ƙare min. Muka haɗa ido na harare sa. Lips ɗinsa ya ciza yana min alamar zan kama ki ne da ido. Na taɓe bakina ni kuma. Dolensa ya tashi ya nemo min abin da zan ci. Tun da su Abba suka tafi lafiya ta min ƙaranci, ba na iya tsinana ma kaina komai sai kwanciya. Duk na fita hayyacina na canza kamanni. Ga ciki fa sai kuma buɗewa yake yana ƙara girma. Kai ka ce ba halitta ɗaya ba ne a cikinsa. Galadima dole ya ɗauki hutu a ofis, idan abin da ya zama dole ne sai ya je ofis kam yakan yi shi ne ta yanar gizo. Ga kuma nasarar jikin Abi da ke ta ƙara kyau don wasu sassan jikinsa suna nuna alamun fara aiki kamar yadda doctors ɗinsa suka sanar mana. A kwana na 8 da tafiyar su innarmu ranar a asibiti na kwana. Saboda jiki dai ya ƙi daɗi, ga masifaffen cin abincin abin babu arziki. Su Abba sun gudanar da ibadar umara cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Ga Sauban da ke nuna musu komai yadda ba za su wahala ba. Suna cika kwanaki 10 ya saka su a jirgi suka nufi ƙasar haihuwa Najeriya kenan. Sun rabu cike da kewar juna suna saka masa albarka. Sun isa Najeriya ba tare da sanin kowa namu ba sai ya Marwan da Galadima ya kira ya sanar ma ya je ya ɗauke su a airport. Isowarsu gidanmu ta zama a bazata. Hakan ya saka gidan rikicewa da murna duk da kishin da ya cika matan gidan ganin innarsu Munaya ta koma wata ɗanya shakaf saboda hutu da canjin waje zama da ta samu. Dandanan 'yan unguwa suka shiga shigowa taya murna da ma yi wa Abba jajen Allah ya kiyaye gaba. Innaro babu kunya take ta haba-haba da ɗanta. Ko ta innar su Munaya ba ta yi, don haushin da take ji ta je ta zauna a Indiya, ita ko an maido ta gida. Babu mai iya ma Innaro dai sai Allah. Su Aisha da suka zo suka zage suka gyara ma Inna ɗakinta. Komai ya koma neat tamkar ba shi ne ba, ya haɗa uban datti na tashin hankali. Tafiyar su Abba Najeriya da kwana 5 Sauban ma ya dawo Indiya, ya iske ina asibiti. Dan gado suka bani dole. Babu ranar sallama ma, ƙila sai na haihu. Sai dai ran da muka yi waya da Munubiya nake faɗa mata ta ce ai gida ma ya kamata na dawo na haihu. Ita ma ba ta da lafiyar sosai. Da to na amsa mata kawai, amma ina tunanin yadda Galadima da ahalinsa za su amince da zuwa na haihuwa Najeriya. Kuma tun da 'yar uwata ta ambata dole ne hakan za a yi ko na so ko ban so ba kuwa. 2 months ago. Watanni 2 kenan da tafiyar su Abba, tun da suka tafi kuma babu wani abu mara kyau ko na sosa zuciya da ya gamu da shi. Har ma ya koma wajen aikinsa hankali kwance. Jama'ar gidan su Munaya kuwa sun yi haushi da nuna. Jama'ar gidan su Munaya kuwa sun ji haushi da nuna hassada ga Inna har sun gaji sun bari. Dan sun dai san ba kula su za ta yi ba.
Ita yanzu babbar damuwarta ma 'ya'yanta su sauka lafiya. Dan su Safara'u duk sun haihu su kam, kuma dab da dab suka yi ta kacamo 'ya'yan. A yanzu haka sunan ɗan Fauziya ne kawai ya rage gobe, idan Allah ya kai mu, don ita ce ƙarshen haihuwa. Su Firdausu duk suna gida sun zo wanka, iyayensu kowa ta zuba ƙarya a hidimar sunan 'yarta. Yanzu maman Fauziya da innar su Munaya kawai aka zuba ma ido a ga yadda za su yi nasu. Inna dai bata ɗarara kanta da ƙasa ba. Iya abin da Allah ya hore mata iya shi ne ta yi ƙuduri a hidimar sunan su Munubiya idan sun haihu. Fatanta ma su sauka lafiya. Dan ga su suna neman share watanni na 10 haihuwa babu amo babu labari. Mama Rabi'a ce ma kawai ke ta ƙoƙarin tana ganin sun tanadi dukkan abin fita kunya. Sai Anty Salama da ke taimaka musu, wadda a yanzun ta zama 'yar uwa a gare su makusanciya. Don komai nasu tana tsaye a kai tsakaninta ga Allah. Washegari aka sha sunan ɗan Fauziya wanda mijinta da mamarta suka ba da mamaki. Masu shirin a sha kunya sai aka bar su da jin kunyar da shaƙar baƙin ciki irin na masu hassada. Ita ma tamkar su Halimatu gida ta taho wankan jego. A wata ranar Talata da ta yi daidai da cikar cikin namu wata 10 da sati 2 na tashi da matsanancin ciwo wanda ya rikita Galadima da ahalinsa. Nan take doctors suka ce haihuwa ce, aka fara shirin karɓar ta, amma ina. Ga dai haihuwa gadan-gadan da gaske, amma kuma na gagara haihuwar har washegarin Laraba. Na yi masifar galabaita. Galadima ya ce su min CS idan ba zan iya haihuwa da kaina ba, amma suka ce zan iya haihuwa. Ranar Laraba da daddare Galadima da Moma na kusa da ni suna tofa min addu'a saboda zufar da nake yi. Na ce su kira min Munubiya. Babu musu Galadima ya kira ya Marwan. Shi ma da ka ji muryarsa za ka san a rikice yake. Hakan ya saka Galadima tambayarsa ko lafiya? Ya Marwan ya ce da dai sauƙi ranka ya daɗe, tun daren jiya Munubiya ke naƙuda, amma haihuwa shiru. Sai sunan Munaya kawai take ta kira. Miƙewa Galadima ya yi tsaye ya ce mu ma ai halin da ake ciki kenan. Yanzu ma ita ta ce a kira mata ita, please ka kai mata wayar. Ok, ya Marwan ya amsa yana nufar ɗakin da Munubiya take. Cikin kuka Munubiya ta ce ‘yar uwa ki taho gida please. Munaya da ke sauraron ta ta share nata hawayen ita ma. Insha Allahu zan taho, ki kwantar da hankalinki. Daga yau zuwa gobe koyaushe za ki iya ganina sweetheart. Daga haka Munaya ta miƙa ma Galadima wayar tana ci gaba da share hawaye. Hankalinsa a tashe ya ce me yasa za ki mata alƙawarin zuwa bayan kin san ga halin da kike ciki? Ka yi haƙuri yallaɓai, gara ka bar ni na tafi shi ne mafi a'ala. Tun farko ‘yar uwata ba ta ɓoye min ba, ta sanar min na je gida na haihu. Idan ma baka kai ni ba to wahala kawai zan ta sha a nan ɗin tunda hakan take buƙata. Galadima ji ya yi tamkar ya make Munaya ya haukace mata da masifa, kai ka ce zai cinye ta ɗanya. Wannan ai camfin banza ne da wofi. Allah ai shi ne kawai mai yi ai ba wani alƙawarinku ba. Shin ku ba za ku tausaya ma kanku ba ne ba? Yau fa kwanakin ki 2 kina wahalar nan, wane irin taurin kai ne wannan? Dakatar da shi Moma ta yi ta hanyar ɗaga masa hannu ta dafa kafaɗar Munaya da ke kuka. Tana faɗin ‘yata dama kin mata alƙawarin za ki je Najeriya ki haihu ne? Moma ba alƙawari na mata ba, amma kusan 2 months kenan ta ce min gida zan zo na haihu ko? Ni kuma ban ce mata komai ba. Murmushi Moma ta yi ta kalli Galadima da ke tsaye yana ta kumbura don haushi. Muhammad, a nemi tiket ɗin Najeriya yanzun nan. Da sauri ya ce Moma amma. Hannu ta ɗaga masa alamar ba ta buƙatar jin komai. Ya haɗiye wani ƙululu da ya tsaya masa a maƙoshi. Shi fa ba tafiyar tata ba ce matsalarsa. Shi ma akwai tashi manufar da dalili. Amma ba shi da ikon yin jayayya da Moma. Waya ya zaro a aljihu ya lalubo wata namba ya kira. Ficewa ya yi daga ɗakin. Mama ta ci gaba da lallashin Munaya da ke ta hawaye, ga zufa na ci gaba da jiƙe ta duk da AC da ke aiki a ɗakin. Kusan mintuna 30 Galadima ya shigo shi da doctor. Dandanan aka shirya Munaya, nurses biyu suka kai ta mota. Wannan karon har da Moma rakiya airport tana ta jera ma Munaya addu'o'i har suka isa. Haka suka yi wannan tafiya babu shiri. Galadima kayan tun safe ne ma a jikinsa, bai ko koma gida ya canza ba. Haka ma Anty Mimi. A jirgi yana rungume da ita tana ta nuƙususu. Idan abin ya motsa, wai don ma waje na musamman aka ba su don kar ta takura. Idan naƙudar ta lafa sai barci mai daɗi ya kwashe ta. Da abin ya motsa kuma ta ta kuka kenan tana ƙanƙame sa. Duk ta ji masa ciwo da farce, shi kam tausayinta duk ya cika zuciyarsa.
Ya Marwan ma cikin haushi ya kira Inna ya gaya mata abin da Munubiya ta yi. Inna ta yi ta faɗa tamkar za ta ari baki. Ita da ta haifi su Munaya ita ta san halin kowa a cikinsu. Tabbas a fili Munaya ta fi Munubiya faɗa. Amma a baɗini Munubiya tana da aƙidar tsiya da tsatstsauran ra'ayi. Lokuta da dama idan ta kafe a kan abu ba ta tanƙwaruwa, kuma dole ne Munaya ta amince a yi ko kuwa ta sha wahala. Don idan Munubiya ta murɗe abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai idan Ubangiji ya nuna mata ikonsa, to amma ba ta taɓa zaton shirmen nan nasu zai iya taɓa har lafiyarsu irin haka ba. Dole Inna ta shirya zuwa asibiti da kanta, ta yi ta zuba wa Munubiya da ke fama da kanta faɗa. Su Mama Rabi'a da Maman Fauziya suna ta ba ta haƙuri, tunda dai an riga da an aikata sai dai kuma a kiyayi na gaba. Su Munaya sun iso Najeriya lokacin tsakiyar rana ne a nan, don irin 1 PM ɗin nan ne. Da yake ya kira su sarkin mota ya sanar da su time ɗin da za su iso. Tun wajen 11 AM ma suna airport ɗin. Tun da Galadima ya fara saukowa daga matakalar jirgin rungume da Munaya a kan idonsu ne. Hakan ne ya saka sarkin mota matso da motar bisa alfarmar ma'aikatan wajen. Suna gama saukowa ƙafarta ta riƙe, dole ya ɗauke ta daga ita har nauyin cikin ya ƙarasa da ita motar. Mutane duk tausayinta ya kama su. Tun fa a mota labari ya fara canzawa, don Munaya ta fita hayyacinta sosai. Galadima sai tsawa yake ma sarkin mota. Allah dai ne kawai ya kai su asibitin lafiya. Ai ko suna shiga dogarai suka shiga da gudu cikin asibitin kiran doctors. Tuni ma Galadima ya kuma sunkutar ta ya yi ciki. A hanya ya gamu da nurses da gadon ɗaukar marasa lafiya. Bai ɗora ta ba ya wuce su abinsa. Dr. Farida ta nuna masa ɗakin da aka canza ma Munubiya. Gadon da aka tanada don Munaya ya ɗora ta, Munubiya ta shiga miƙo mata hannu tana kuka. Ita ma a wahalce ta miƙa mata nata. Don gadon kusa da kusa aka saka su. A tare suka dinga neman yafiyar junansu suna kuka, sai tausayinsu ya kama su Galadima. Da ƙyar Dr. Farida ta samu Galadima ya fita su yi aikinsu. Dama haka ta sha daga ma da ya Marwan shi ma. Sai da ma abbansu ya masa magana don shi ma yana asibitin. Munubiya da Munaya haka suka riƙe hannun juna, kowa na shan azabar naƙuda. Wannan ƙauna daban ce gaskiya. Naƙuda ba abin wasa ba, amma suna son jin junansu a kusa. Wato kuma mutuwa ce ta zo musu a tare. Haihuwar Munubiya ce ta fara gadan-gadan, don haka Munaya ta ƙanƙame hannun 'yar uwarta tana kuka da kiran sunanta a galabaice. Ita ma sai labarin ya canza. Nurse da Dr. Farida and Dr. Zainab da ke kansu duk suka mai da hankali ga Munubiya. Cikin rahamar Ubangiji sai ga jinjiri ya yi sallama duniya da kuka. Tamkar jira ita ma Munaya ta karɓa. A time ɗin Munubiya ta yi shiɗewar wucin gadi, amma hannunta na cikin na Munaya da ke ta shan azaba ita ma. Ba a ɗauki tsawon lokaci ba ita ma tata mace ta fito. Sai kuma sabuwar naƙuda ta tashi a tare su duka. Yanzu Munubiya mace, Munaya kuma namiji. Na Munaya na faɗowa wani ya kuma biyo baya. Turƙashi Allah sarkin rahama da tausayi, mai yin yadda ya so kuma ga wanda ya so. Munubiya Allah ya ba ta kyautar tagwaye mace da namiji, yayin da Munaya ke da uku, maza biyu mace ɗaya. Su Dr. Farida duk sun kacame da murna da ƙoƙarin gyara yaran, kai ka ce su aka ma haihuwar. Dandanan aka shiga goge yara da zaitun, amma cikin hattara kar a haɗe su a gaza ganewa. Su Munaya ma dai kulawa ta musamman aka ba su. Amma Munubiya ta suma kuma ba ta farfaɗo ba. Hakan ne ya tada hankalin su Dr. Farida, suka rufu a kanta suna ba ta dukkan wani taimako. Sama-sama Munaya ma ke jin 'yar uwarta ta shiɗe. Hakan ne ya sa ta kuma ƙanƙame hannunta, hawaye na ziraro mata. Ita ma ba wani ƙarfi ne da ita ba, don ko idanu da ƙyar take iya ɗagawa, dishi-dishi ma take ganin komai. Lamarin yana son zama babba don sai da wani babban doctor ya shigo dole. Ganin shige da ficen su Dr. Farida ya yi yawa ya fara ankarar da su Galadima. Nan fa suka fara turke su da tambayar ko lafiya, su kuma suna ba su amsa da babu komai, kowa dai bai yarda ba, duk da suna jiyo kukan jariran. An ɗauki wasu adadin mintuna kafin numfashin Munubiya ya dawo. Ajiyar zuciyar da Munaya ta saki duk sai da ya saka su Dr. Farida kallonta da tausayi. Duk da tana cikin wani hali ita ma, amma hankalinta na kan 'yar uwarta. Sun kimtsa su tsaf, daga nan aka musu allurar bacci don su samu hutu. Yara dai kam alhamdulillah, duk da sun lura da ɗaya daga cikin na Munaya bai cika kuzari ba kamar sauran mace da namijin, sun fi shi lafiya.
Amma ba su da tabbas tunda ba su bincika ba. Nurse ɗaya ta fito ta karɓi kayan haihuwar ta koma duk an saka musu. Duk da ba su zama iri ɗaya ba tunda sun zo babu tabbacin me za a haifa. Musamman ma su Galadima. Gara su Ya Marwan sun san ita Munubiya dama biyu ne. Tunda su Dr. Farida suka fito, Galadima da ke ta kai kawo shi da Ya Marwan da Muftahu suka maido hankalinsu kansu. Galadima bai iya matsawa ba sai su Anty Mimi ne suka ƙarasa ga su Dr. Farida. Kowa yana ƙoƙarin tambayar abin da ke faruwa. Dr. Farida ta yi murmushi ta ce, to ai baki ne ba zai iya faɗa ba ma. Ina ga kawai angunan ƙarnin su shiga daga ciki, idan sun fito kwa ji komai. Ya Marwan da Galadima suka kalli juna, kowa yana fargabar abin da zai tarar ɗin. Anty Mimi ce ta kama hannayensu tana faɗin, ku je mana, me kuke tsoro ne wai? Kowa tamkar an doke masa gwiwa haka suka nufi ɗakin. Ya Marwan ne gaba, Galadima a baya. Duk suka yi sororo a ƙofa suna bin gadajen matan nasu da jariran kusa da su da kallo. Ba don kowa ya san kayan jikin matarsa ba da ba su iya bambancewa ba. Kun san fa mu Naija 'yan gargajiya ne, ko ɗan canza kayan nan na asibiti ba ma yi. Galadima da Ya Marwan suka kuma kallon juna, kowa ya kasa cewa uffam. Dr. Farida da ke bayansu tamkar ta kwashe da dariya ta dai daure ta danne. Raɓa su tai ta shigo ciki sosai ta tsaya tsakiyar gadajen tana kallon hannun Munaya da Munubiya da ke haɗe da juna har yanzu. Sun yi sun yi su saki amma sun ƙi. Sai suka saka musu lokar asibiti a tsakiya aka dire hannayen don kar su yi sanyi. Juyowa ta ta kalle su da murmushi a fuskarta ta ce, wannan ita ce Munubiya. Ga babies ɗinta nan guda biyu, mace da namiji. Wannan kuma Munaya, ga nata uku, maza biyu mace ɗaya. Ina muku fatan alkhairi gaba ɗaya, Allah ya raya su a kan sunna. Tana gama faɗa ta juya ta fita ta bar su. Binta suka yi da kallo har ta fice sannan suka maido ga iyalan nasu. Sai kuma kowa ya ƙarasa da hanzari ga matarsa. Ya Marwan ya saki murmushi yana ɗaukar macen sannan ya ɗauki namijin shi ma. Duk ya rungume. Galadima kam durƙusawa ya yi gaban gadon ya sa gwiwowinsa a ƙasa. Ko ƙyanƙyami ba ya yi duk da an gyara wajen tsaf tamkar ma ba a haihun ba. Hannunsa ya ɗora a goshin Munaya da duk ya ga ta yi masifar rame masa yau. Ɗayan kuma ya fara shafa kumatun yaran ɗai-ɗai. Hawaye masu ɗumi wanda shi kaɗai ya san ma'anarsu suka fara sauka a kumatunsa. Cikin lumshe ido ya matsa ya sumbaci goshin Munaya da hancinta. Sannan ya dawo kan babies nashi yana sumbatar su. Ya Marwan ma yana can ya duƙufa kan matarsa yana mata kalamai masu daɗi a cikin kunne ƙasa-ƙasa. Kai ka ce idonta biyu tana jin sa ne. Galadima ya share hawayen fuskarsa cikin murmushi ya ce, Ubangijina, ka gama mun komai. Yau ni ne da kyautar abin cikin ƙwan ɗai-ɗai-ɗai har guda uku lokaci ɗaya. Ba don ƙarfina ka bani ba, ba kuma don na fi sauran bayinka ka bani ba. Su ma 'ya'ya jarabawa ce ga iyaye. Ya mahaliccinmu, ka ba mu ikon ba ma yaran nan tarbiyyar da za su zama cikin alfaharin da addininmu mu da mahaifansu mata. Ka raya su bisa turbar addinin Islama. Allah ya sa su zama masu tausayi da jin ƙai ga na ƙasa da su da mu kanmu. Su zama masu girmamawa da mutunta na sama da su a duk inda suka shiga. Ya Rabbi, ka rinjayar da zukatansu ga bautarka domin rabauta a duniya da lahira. Ka nisantar da zukatansu da gangar jikinsu ga saɓonka domin ƙanƙantarsa daga su har 'yan uwansu ga su nan guda biyu da ƙannensu maza zuwa da dukkan 'ya'yan al'ummar musulmi. I love you so more and more, my darling children. Ina muku barka da isowa duniya gidan gwagwarmaya. Allah ya ba ku damar cinye jarabawar Ubangiji ya ƙaddaro a cikin tsawon rayuwar da za ku yi a duniya kafin ku koma gare sa. Ya Marwan ya amsa da amin shi ma fuskarsa ɗauke da murmushi. Tashi Galadima ya yi ya je gare sa suka rungume juna. Galadima ya ce, ɗan uwana, ina taya ka murna. Ya Marwan ma ya ce, ranka ya daɗe, ni ma ina taya ka murna. Sakin juna suka yi suna dariya sai kuma suka kuma cafke hannun juna cikin musabaha da nuna tsantsar farin cikin da ke baibaye da zukatansu a yau ɗin nan. Anty Mimi kasa haƙuri ta yi ta danno kai ɗakin babu ko sallama. To shigowarta ce fa ta fallasa komai. Kowa ya san ɗimbin alkhairin da ya sauka a wannan families guda uku a yau. Dandanan labari ya fara karaɗe asibiti da gidajen su Galadima da na su Munaya. Masarautar Gagarabadau, masarautar su Fafi, su Moma duk labari.
Har da hotunan babies gaba ɗaya.
Bakin Galadima da ya Marwan da dukkan ahalin waɗannan dangi kam ya kasa rufuwa har da mu ma masoyansu. Yau ma dai su Dr. Farida da jama'ar asibitin sun sha kyaututtuka don Muftahu ya baza abin mamaki. Lokacin da su sarkin mota za su fito ne ya gansu kamar a rikice, shi kuma zai fita daga masarautar. Shi ne ya tambaye su. Sarkin mota ya faɗa masa bai bi su ba sai ya wuce asibiti. Shi ne ya saka aka canza wa Munubiya ɗaki aka tanadi gadon Munaya kuma. Duk da Galadima ya yi mamakin ganinsa hakan bai saka shi tambayarsa ba ko katse masa hanzari. Ko a fuska ma bai nuna mamaki. Mama Fulani na kishingiɗe bisa kilisarta, kuyanginta na bautar da suka saba. Wambai na gefenta yana nuna mata pictures na gidaje da yake son zaɓar ɗaya da za a gina masa, shi ma a cikin masarauta. Dan Mama Fulani ta matsa su yi aure, shi da Matawalle. Shi Matawalle ya ma ce ba zai zauna da matarsa a ƙasar ba. Amma Mama Fulani ta ce dole ne sai ya zauna. Wata baiwa ce ta shigo jikinta sai ɓari yake. Ta zube a gabansu tana huci. Wambai ya daka mata tsawa. Firgita ta yi ta yi baya za ta faɗi, Mama Fulani ta ɗaga masa hannu alamun ya bar ta. Haba Granny, kina ganin fa yadda ta shigo wa mutane a haukace sai ka ce wasu sa'o'inta ne a wajen. Uffam Mama Fulani ba ta ce masa ba sai wani ƙasaitaccen murmushi da ta yi tana kallon amintacciyar baiwarta. Alamu ta mata da ido na ta tambayi dattijuwar me ta zo mata da shi. Domin ita ce dama mai kamo wa Mama Fulani duk wata gulma da kowane ɓangare a masarautar. Don ita babu sashin da ba ta da 'yan leƙen asiri. Kuma wannan dattijuwar baiwa ita ce shugabarsu. Komai suka tattaro ita za su faɗa wa, ita kuma ta kawo ga Mama Fulani. Me ke faruwa Tulluwa? Amintacciyar baiwar Mama Fulani ta faɗa tana kallon dattijuwa Tulluwa da har yanzu jikinta bai bar ɓari ba. Ranki ya daɗe, ki gafarce ni da abin da na zo faɗa. Ba ni da zaɓin da ya wuce hakan domin da ki ji a bakin wasu gara ki fara ji a bakina don ki tabbatar na san aikina. Mama Fulani ta hura hanci yayin da izzarta ta ƙaru. Sosai ta tashi zaune idonta a kan Tulluwa. Ba tare da ta ce uffam ba Tulluwa ta ci gaba da magana don ta san ma'anar kallon. Ta ci gaba da magana kenan. Ranki ya daɗe, yanzun nan labarin haihuwar matar Galadima ta iso wannan masarauta. Ba haihuwar ba ce ba abin girgiza, abin da ta haifan ne. Idan kin ba ni izini sai na faɗa uwargijiyata. Wani kakkauran yawu Mama Fulani ta haɗiye. Wambai da ya cika ya fam da haushin wannan shegiyar baiwar ya dalla mata harara. Dalla malama ki faɗa, kin wani zauna cancana magana kamar wata zuma. Allah ya huci zuciyarka ranka ya daɗe, maganar ce tana da nauyi. Dama labari ya iso ta haifi yara uku ne, maza biyu mace ɗaya. Wambai ya yi masifar razana har da miƙewa. Mama Fulani kam ko motsi ba ta yi ba, sai wani ƙayataccen murmushi na ƙasaitattun mata masu izza da mulki ta yi. Ta ɗago ido ta kalli Wambai cikin harara ta ce, kai kuma meye na miƙewa? Tunawa ya yi akwai kuyangi sai ya saki murmushin basarwa ya ce, mamaki mana Granny, 'ya'ya uku fa at one time. Dole ne na taya ɗan uwana murna ai. Bai jira cewarta ba ya fice da hanzari. Lumshe idanu Mama Fulani ta yi bayan Wambai ya ɓace maganinta. Ta kalli amintacciyar baiwarta fuska ɗauke da murmushi nan ta a raba kyaututtuka ta kuma sallami kowa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel domin ganin shin me Mama Fulani kuma za ta aikata. Kar ku manta ku ci gaba da yi mana sharing zuwa groups ɗinku na Facebook and WhatsApp da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Muna godiya matuƙa.